Ga sharhin labarai na Skylight Media 101 tare da ni Asma'u Salihu Yawuri. Yayin da damana ke karatowa, barazanar ambaliya na sake kunna kai a sassa daban-daban na ƙasar nan. Duk da cewa ambaliya na iya kasancewa bala'i da yanayi ke haifarwa, yawan asara da ɓarna da take yi galibi sakamakon sakacin ɗan adam ne. Toshe magudanar ruwa da shara, zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba, gine-gine a hanyoyin ruwa da rashin kula da muhalli na ƙara tsananta matsalar. Don haka hana ambaliya alhakin kowa ne. Gwamnati ta samar da ingantattun magudanan ruwa tare da tabbatar da bin dokokin kare muhalli, yayin da al'umma kuma su guji zubar da shara a magudanan ruwa tare da kiyaye tsaftar muhalli. Idan muka ɗauki matakan kariya tun yanzu, za mu rage asarar rayuka da dukiyoyi. Ruwan sama na Allah ne, amma kada sakacin ɗan adam ya mayar da shi bala'i. Ƙarshen sharhin labaran kenan, sai an ku.